Ta zauna.
Ke Hafsa, ke wannan wani irin tunani kike tun jiya? Saboda Allah, baki ci ba ki ha ba. Yo, ba komai na mai haɗa kai da gwiwa. Ki gaya min me ke damun ki. Gashi ma har yanzu ma baki bacci ba isasshe jiya, kuma yanzu ma gaki da sassafe ayyukan gidan nan baki ba. Gaya mun, mahaifiyarki nake, me ke damun ki? Baki da wanda zaki ga miki gidan. Farin ciki baya sa ka kai tagumi. Me ke damun ki?
Akan abin da ya faru da Anti Zinatu ne, Umma, da Umar.
Daga murya, bana ji, daga murya.
Umma, kin san wai Umar yana da mata? Yasa amma Anti Zinatu ta kora sanata?
La ilaha illallah Muhammad. Yana da mata ta kori sanata mai bi babu, na shiga uku. Ita ya aka ta san yana da matar Zinatin?
Umma, jiya ta je gidan fa. Ta je gidan ta tarar da matar shi. Wallahi Umma, jiya bata yi bacci ba.
Ina Zinatin take? Kira ita in ji bayanin daga bakinta dalla dalla.
Ta yi bacci, Umma, yanzu ta samu ta yi bacci. Na gaya miki jiya bata yi bacci ba wallahi.
Oh, za mu bi babu, mun shiga uku. Ba kuɗin ba na talakan duka.
Umma, ni kin san me, kawai zan je in ba wa mama haƙuri. Kin ga yanzu mutane ba su da tabbas, Umma.
Gaskiya wannan shine kwaɗayi mai jan wulaƙanci. To yanzu in kika tafi ki ba mamu da haƙuri, kin manta wulaƙancin da na sa kika yi mai, ke ma kika yi mai wulaƙancin nan fata fata. Yanzu kina ga zai karɓe ki in kin koma Mahmud din?
Umma, mutum inda yana son ka, inda yana so na da gaske ne.
Ba haka ba, yanzu da ta fara kalle nake da take magana, kike kalle ta. Gaskiya ne. Kawai abin da zaki, kin gane? Expression ɗin ƙarshen. Je mama da kan wulakancin. Pick up, action.
Kin manta wulaƙancin da kika yi mai, yanzu ki koma, anya zai karɓe mu? Anya zai yarda ki koma gurin shi? Kai, mun yi damun sanin wannan al'amari.
Kuma ba haka ne, Umma.
Cut.